Ka duba waɗannan masihirta da Fir'auna ya gayyato domin su zo su ƙalubalanci Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin ƙissa na tabbatuwa akan imani mai ban sha'awa da Allah ya bayar a Qur'ani. Lokacin da Allah ya aiki Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je yayi wa'azi wa Fir'auna, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roki Allah ya haɗa shi da ɗan uwansa Annabi Harun. Allah ya bashi izini ya annabtar da Annabi Harun, ya ce su tafi su je su yi wa'azi wa Fir'auna, ya gaya mishi saƙonnin da zai gaya wa Fir'auna. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je wa Fir'auna da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aike shi, sai ya tashi zai yaƙi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, saboda yana da mulki, saboda yana da dukiya, saboda yana da fadawa da jama'a wadda zai iya amfani da su wajen murƙushe abin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Akwai lokacin da ya yunkura ya ce, ku bar ni in kashe Musa, ya je ya kira Allah ya zo ya rama mishi. Ya ce, ku bar ni in kashe Musa, wal yad'u rabba, ya je ya kira ubangijinsa. Suka ce, ranka ya daɗe, kai haƙuri. Ya ce, inni akafu an yubaddila dinakum, ina tsoro kar Musa ya zo ya canza muku addini akan wadda muke yi, au an yuzhira fil ardil fasad, ko ya baza barna a cikin Misra ya lalata al'amarin mutane. Ce abin da nake tsoro kenan. Kasan wannan tsiyan da yawan mutane sun ɗauka a baki a yanzu ne aka fara wannan abun a siyasa. Dama yana nan, dama yana nan. To Fir'auna da ya ƙarshe sai ya gayyaci Annabi Musa. Bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo ya isar mai da saƙo, ya faɗi duk abin da ya faɗa, ga tattaunawar doguwa a cikin suratul Shu'ara. Da ya ƙarshe sai ya shawara da fadawansa makusantansa, ya ce wani mataki za mu ɗauka? Ka dakatar da shi da ɗan uwansa, kar ka bar su su tafi. Wa arsil wa ba'as fil madaini hashirin, ka tura cikin manyan biranen Misira a je a yi maka gayyata da gangami, ya atuka bi kulli saharin alim, za a zo maka da duk wani matsafi ƙwararre, kawai a zo a kawo ƙarshen al'amarin Annabi Musa. Jama'a kuna ci shawaran da suka bashi, suka ce kar ka bar shi ya tafi da shi da ɗan uwansa, arji wa akhahu wa ba'as, a suratul Araf, wa arsil fil madaini hashirin, a tura in gayyata, ya atuka bi kulli saharin alim, za a zo da kowane gogaggen masihirci, sai su haɗu su zo su kalubalance shi. Fajumi as-saharatu limikati yawmin ma'lum, masihirta, Allah ce sai aka haɗa masihirta daga ko'ina, lungu da saƙo na ƙasar Misira, limikati yawmin ma'lum, saboda ranar da za a yi gaba da gaba da Annabi Musa. Ba in sallah ta zo ai kowa na gida, wanda yake gari kaza ma ya dawo, wanda yake waje kaza ma ya dawo. Kala ya ce mau'idukum yawmuz zina, a sanya ranar ado, ranar da ake haɗuwa, wa an yi sharan nasu duha, a haɗu da hantsi. Fa jumi'a saharatu limikati yawmin ma'lum. Shi yasa ita da'awa, mai da'awa bai kamata ya ji tsoron kowace irin gayyata. Dukka duba Alkur'ani, irin wannan atakin na masu karantaswa shi yake bayyanar da da'awa. In an ce ana neman ka a fada kaje, in an ce ana neman ka a kotu kaje. Tafiyan ka fadar ko kotun shi zai ɗau hankalin mutane. Wani ma bai damu ya ji me kake ba, amma tun da za a kai ka fada yanzu zai ji me za ka ce a ranar, shi kuma zai yi imani. Ita gaskiya ba ta tsoron shiga ko'ina, gaskiya ba ta tsoron shiga ko'ina. Sai ya ce a ce Fa jumi'a as-saharatu limikati yawmin ma'lum wa qila lin-nasi hal antum mujtami'un. Aka ce wa mutane, za dai a haɗu kan a yi supporting waɗannan bokayen ko? La'allana nattabi'u saharata in kanu humul galibin. Za mu yi supporting su bokayen matuƙar su suka yi galaba. Ma'ana a wajen taron a yi gangami a haɗu. Yanzu ba haka ake ba? In za a yi taron, kowane local government za a aika da motoci a zo a haɗu. Duk wannan tsohon policy ne. Haka ne, haka ne. Babu wani shegantaka da wani zai zo ya ce zai yi, in ka karanci addini, a ce wai baka ga wani da ya gabace shi akan wannan shegantakan ba. Haka kuma idan aikin alkhairi ne, sai kaga wanda yake gaba da shi. Wa qila linnas, aka ce wa mutane, hal antum mujtami'un, an haɗu ko? Ma'ana dai za a yi gangami. Yanzu ko mace za a fita wani gu, ba akan tafi da supporters ba, saboda a je a yi ta ihu a gun a ƙarfafa musu? To wai su ma masihirtan za a tara musu wadda za su taimaka musu wajen ƙarfafa musu gwiwa. La'allana nattabi'u saharata in kanu humul galibin. Za mu yi supporting masihirtanmu saboda su yi galaba, ko kuma in sun yi galaba. Annabi Musa yana kallon su. Ai gaskiya ita kadai ma gayya ce, ita kadai ma gayya ce. Suka fito. So lokacin da suka iso, kafin a fita filin da za a ja dagar, sai suka ce suna so su ga Fir'auna. Su bokaye, kowa ya zo da abin da ya sani na tsafi. Sai suka gana da Fir'auna. Ƙalu li Fir'auna, suka ce Fir'auna, a inna lana la'ajaran in kunna nahnu galibin? Shin akwai kasonmu da za a ba mu na dukiya ko kujerun gwamnati in mu muka yi nasara? Ƙala na'am, ya ce eh. Yanzu duk kujerun ana ta kasawa, ku kuna nan a zaune. Akwai wanda shi kadai za a ce za a bashi ministoci biyar, akwai wanda za a ce za a bashi komishinoni kaza, akwai wanda za a ce za a bashi kaza. To yanzu wanda ya karanta Qur'ani har yana jira sai ya san me ake yi. Qalu li Fir'auna, suka ce wa Fir'auna, a inna lana la'ajaran in kunna nahnul galibin? Muna da sakamako da lada in muka taimake ka aka yi galaba? Qala na'am, ya ce eh. Wa innakum idan laminal muqarrabin, zan baku kujerun kusa kusa da ni, kuna daga cikin makusanta. Kun ji jingan da aka yi kafin a fara? Annabi Musa da Annabi Harun suna kallon su. Ai fada da addini fada da Allah. Akwai wanda zai iya fada da addini? Fada da Allah, ba mai iyawa. To lokacin da aka fito filin da za a ja dagar, ga jama'a an taru, ga masihirta sun bayyana, ga Fir'auna da su Hamana da duk wani babban gwamnati ana zaune. Suka ce, ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Suka ce, kai zaka fara baje kolin naka ko mu fara baje namu? Kala, sai ce musu, bal alqu, ku fara zuba naku. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukayyalu ilayhi min sihirihim annaha tas'a. Sai ga igiyoyin da suka zuba da sandunan da suka zuba, tarkacen kayan tsafe-tsafensu, ana nuna ma Annabi Musa abubuwan suna ta tafiya, ana suna ta canzawa, suna ta abubuwa daban-daban. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa sai ya ji tsoro a ransa, amma sai ya ɓoye, ya ce kar fa wannan abin ya tafi da imanin mutane. Qulna la takaf. Allah ya ce mishi, muka ce mishi, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki, kai da ka yi nasara. Saharu a'yunan nas, sai suka sihirce idon mutane, suka ma mutane rufa ido. Wastarhabuhum, suka girgiza mutane, suka daka musu hankali. Wa ja'u bi sihirin azim, Allah ya ce sun zo da babban sihiri. Allah sai ya ce ma Annabi Musa, la takaf innaka antal a'la. Lokacin da ya ga abubuwan suna ta tafiya, annaha tas'a, wannan igiyan ta tashi kamar macijiya za ta kai sara, wannan sandan ya tashi zai yi abu kaza. Allah ya ce mishi, la takaf innaka antal a'la. Sai ya ce mishi, wa alqi ma fi yaminika, Jefar da abin da ke hannun damanka, ma'ana wa alki asak. Allah ce jefar da sandanka. Talqaf ma sana'u, za ta cinye ta lankwame duk abin da suka yi nan. Innama sana'u kaidu sahir, duk abin da suka yi nan kaidi ne da sharri irin na masihirta. Allah sai ce wala yuflihu sahiru haythu ata, masihirci baya nasara. Allah ce duk ta inda yazo, duk ta inda yazo. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Allah ce masihirci baya nasara duk ta inda yazo, duk ta inda ya biyo. Ya isa ya faɗa da gaskiya? Allah a suratul Arabi ce fa idza hiya talqafu ma ya'fikun, sai gashi tana lankwame duk abin da suka yi, duk tarkacen tsafe-tsafen su duka sandar Annabi Musa alaihi salatu wasalam ta haɗi. Allah ce fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun fa gulibu hunalika wa anqalabu sabirin. Allah ce gaskiya ta tabbata wa batala ma kanu ya'malun, duk abin da suka shirya na makirci da sharri na tsafi, Allah ya ce ya ɓaci gashi kuma a gaban duniya. Fa gulibu hunalika wanqalabu sagirin, aka yi galaba a kansu a wannan wajen. Allah ya ce sai ga su cikin kaskanci, ido ya raina fata, ana cikin kunya da jin kunya, ga kuma a gaban duniya. Wala yuflihu sahiru haisu ata. Lokacin da suka ga kawai an yi galaba a kansu, duk kayan tsafe-tsafensu an lalata shi, sandar Annabi Musa alaihi salatu wasalam duka ta haɗiye su. Dama in yi jefa sandan takan zama macijiya, duk ta haɗiye abin da suka zo da shi. Yanzu ba komai, a yi motsi ba motsi, a yi wani abu ba abin da da a yi. Kuma ya riga ya sa an tara jama'a ta ko ta ina. Waɗannan masihirta duka sai suka faɗi suka yi sujuda. Ƙalu suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, amanna bi rabbi Haruna wa Musa, amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Mun yi imani da ubangijin Annabi Musa da Haruna.